Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Amina Mustapha. Yara na gida, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Auladun Salihun, wanda ke zuwa muku daga Madrasatu Abi Huraira Litafizul Qur'anil Karim. Yara na gida, idan ba ku manta ba, a satinmu na baya mun kwana ne a shafi na 9. To yau insha Allah za mu tashi a shafi na 10. Wato gashi kamar haka. Ma haza, menene wannan? Haza masjidun, wannan masallaci ne. Man haza, wane ne wannan? Haza tajirun, wannan ɗan kasuwa ne. Haza kalbun, wannan kare ne. A haza kalbun, shin wannan kare ne? La, haza kiɗɗun, a'a, wannan kyanwa ne. Haza himarun, wannan jaki ne. A haza himarun, shin wannan jaki ne? La, haza hisanu, a'a, wannan doki ne. Wa ma haza, kuma menene wannan? Haza jamalun, wannan raƙumi ne. Sai kuma shafi na 11 aka ce ma haza, menene wannan? Haza dikun, wannan zakara ne. Man haza, wane ne wannan? Haza mudarrisun, wannan malamin makaranta ne. A haza ƙamisun, shin wannan riga ne? La, haza mindilun, a'a, wannan hankacif ne. Sai kuma na gaba aka ce iqra waktub, wato rubutu da karatu. A na farko aka ce ma haza, shin menene wannan? Haza qalamun, wannan alƙalami ne. Man haza, wane ne wannan? Haza ɗabibun, wannan likita ne. A haza kalbun, shin wannan kare ne? La, haza kiɗɗun, a'a, wannan kyanwa ne. A haza hisanun, shin wannan doki ne? La, haza himarun, a'a, wannan jaki ne. A haza waladun, shin wannan yaro ne? Na'am, eh. Haza kalbun, wannan kare ne. Haza jamalun, wannan raƙumi ne. A haza dikun, shin wannan zakara ne? Na'am, eh. Haza mindilun, wannan hankacif ne. Man haza, wane ne wannan? Haza rajulun, wannan mutum ne. To yara na gida, da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan satin, sai Allah ya haɗa mu a sati na gaba za ku ci ci gaban shirin nan. Ma'assalam.